Ke da aka aura, ki yadda don Allah za ki shigo. Kai da za ka yi aure, ka yadda don Allah za ka yi aure. Don Allah za ka yi aure domin ka kare kanka daga fitinar shawa, fitina ta zina, domin kuma ka kare ta ita ma, ka taimake ta, ka cire mata wannan fitina ta zina. Ka yi don Allah. Ita ma za ta yi aure domin ta kare kanta daga fitintunu na sharri na zina. Duk da cewa tana son ta yi makaranta, ta fasa. Duk da tana son ta samu ta gama digiri ɗinta, amma tana son ta yi aure domin fitina da ke gabanta ya fi digiri. To kaga wannan dukkan suna da kyakkyawan manufa, suna kyakkyawan niyya, to sai Allah ya sanya albarka a cikin auren. Amma idan har ta aure shi ne saboda abin da ta gani a tattare da shi, ya aure ta ne saboda abin da yake so ya samu a tattare da ita, ta yi aure ne saboda an cika mata surutu cewa ba ta yi aure ba, ya yi aure ne saboda ana goranta masa, to yanzu kaga babu kyakkyawan niyya. Kuma innamal a'malu binniyat, kuma wa innama likulli imri'in ma nawa. Saboda haka babban abin da zai taimaka wajen auratayya mu ta albarka shine a yi ƙoƙari a yi dan Allah. Bayan an yi ƙoƙari an yi dan Allah, daga cikin abin da zai taimaka auratayya ta yi albarka shine bin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin yayin da ake hidimar aure. Yayin da ake hidimar aure, in na ce hidimar aure, tun daga shirye-shirye har zuwa satin makon da za a yi aure, har zuwa kan wadda za a aura a je a ɗauko ta, duk a yi ƙoƙari a bi Annabi. Idan an bi Annabi, Allah aka bi. Yi ƙoƙari a matsayinka na wanda kai ne za ka yi aure, kai za ka fuskanci ƙalubale, ba uban yarinya ba, ba uwar yarinya ba, ba kawunka ba ko babanka ba. Yi ƙoƙari ka nuna ma Allah godiya cikakkiya, shine za ka bi Allah a cikin hidimar auren nan da za ka yi. Kai uba da Allah ya arzuta 'yarka da samun miji, akwai ire-irenka da suka fi ka matsayi da dukiya da ilimi da sarauta da maƙami, suna nan da yawa, 'ya'yansu suna nan har an keɓance su gefe, sun zama abin da ake cewa budurbaza. Kasa akwai budurbaza, akwai budurwa. An ce budurbaza ita ce wacce ita ta wuce aure kuma ita bata aure ba, ita ba a kiranta budurwa kuma bata aure ba, an sake ta, wannan ta ce mata bazawara. To akwai ire-iren su a gidajen waɗanda suka fika ko suke da matsayi irin ka, yana neman wuya za a yi su yi aure ba su yi ba. To yi ƙoƙari ka bi Allah, ka bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin wannan auren da za ka yi wa ƴarka, sai Allah ya sanya albarka a ciki. Ka yi ƙoƙari a matsayinki na wacce za a yi wa aure, wanda dubban dubatan 'yan mata masu shekarunki ko waɗanda suka fi ki shekaru, ko 'yan matan da suka fi ki kyau, ko waɗanda kuke babayya kyau, ko suka fi ki ilimi na zamani da na addini, suna neman su yi auren ba su samu ba. Ki Allah ya ga dama ya aure da ke. Ki yi ƙoƙari iya ƙoƙarinki, ki yi ƙoƙari iya ƙoƙarinki, ki bi Allah a wurin wannan auren da za a yi miki, sai Allah ya sa albarka a cikin auren. Kar ki yadda a matsayinki na uwa wacce Allah ya ba haihuwa kyauta kyauta, ya kai matsayin da har kin kai matsayin da ‘yarki ta zo budurwa har ta samu miji, wata fa bata samu haihuwa ba, ballantana ma ta auren. Haihuwar take nema bata samu ba, ke Allah ya baki haihuwar dan za a yi bikin aiki, wai sai ki ce to ai shine zaki godiya, ai rana ɗaya ne. Sai ki zo ki sa'a ma Allah. Yanzu me zaki ce ma Allah a gobe kiyama? Ya baki ɗiya, kin zo kin yi rawa da kiɗa da manni, yanzu wannan shine godiya? Yi ƙoƙari a matsayinki na uwa wacce kike son ki haɗu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi, kullum kina cewa alfarman manzon Allah. Yi ƙoƙari ki dage, ki ba shaiɗan kunya, kar ki yadda ki bi shi. Duk wanda za ta shigo cikin al'amarin ki ce a'a, wannan al'amarin ba naki ba ne, ko mamanki ba ta da iko da yanki, kowace ce ta baki baya, ki tsaya ku bi Allah da ke da baban yarinyan nan, ki taimaka masa a bi Allah a wajen hidimar auren nan, ki taimaka ma wanda zai auri yarinyan nan.
A bi Allah a hidima auren nan. Bal ma in kuka yi haka, da ke da baban da ke da baban da yarinya kuka bi Allah, kun taimaki yaro, kuma kun nuna mai gidan da ya aure gida ne na kima da daraja, gida ne da ake san darajar Allah, gida ne da ake san darajar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A lokacin sai Allah ya turo mala'iku, sai Allah ya sa muku yardansa a cikin auren nan, sai a samu 'ya'ya yardaddu wanda annabawan Allah sun roƙi irin wannan, sai a samu aure yardadde. A matsayinka na wanda za ka yi aure, saurayi, Allah ya hore maka, yau ka kai lokacin da za ka yi aure, za a kira ka ango, ango an san ka ake kallon ka, ango an san ka ake kallon ka, kowa ya san ka amma sai ana kallon ka. Za ka zo ka saba ma Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan ni'ima da ya baka, ni'imar da dubban dubatar samari irin ka suna nema. Wani yana nan yana ta kwana bakin zauren gidansu, wani tare da kannansa yake kwana. Yau kai ga ka a gidan aurenka, wani yana nan.